Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin nan.
Turƙashi abin kuma ya koma tone-tonen asiri. Masu saurare, yanzu dai a halin da ake ciki game da case ɗin wato dai fa rikicin jihar nan ta Zamfara tsakanin Dauda Lawal, gwamnan jihar ta Zamfara mai ci a halin yanzu, da kuma dai fa ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Masu saurare, a yanzu dai fa Bello Matawalle ya anshi wato dai fa tuhumar da ake mai hannu biyu kan cewa fa yana wato dai da alaƙa da 'yan mulkin ƙasar ta Najeriya, kalar su Bello Turji Kacalla da su kalar ɗan ƙaramin da su Mugu da kuma dai su kalar su Ala su Ado Aleru. Masu saurare, amma kuma fa wani abu da zai ba ku mamaki shine nan, masu saurare, bayan fa ya ce ya anshi wannan tuhuma, to fa shi ma fa a lokacin ya fa wato dai fara tuhumar sabon gwamnan jihar nan ta Zamfara, wato dai Dauda Lawal, kamar shi ma fa sanin nasa a wasu abubuwan na 'yan ta'addan. Masu saurare, su gyara zama tsafta da kuma da biyo mu sannan hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin kallon kalar wannan bidiyoyin namu har ƙarshe. Masu saurare, amma fa kafin fa mu wato dai fa dangana da gundanar na rahoton nan, za mu so faɗin ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko da shi na farko mai albarka da kuma na subscribe da kuma nan mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Al'amarin rashin tsaro a jihar nan ta Zamfara Gusau. Masu saurare, game da case ɗin wato dai Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara mai ci a halin yanzu, da kuma dai tsohon gwamnan ta Zamfara, wato dai Bello Matawalle, ɗan ƙaramin ɗan ƙasar ta Najeriya a halin yanzu, mataimakin Badaru Abubakar. Masu saurare, a halin yanzu dai fa asiri ya riga da ya gama tonuwa, don masu saurare, a halin yanzu Bello Matawalle ya riga ya anshi laifin sa hannu biyu kan cewa, masu saurare, yana da hannu dumu-dumu game da wato dai taimakawa su wato dai Bello, wato dai kalar su Bello Turji Kacalla, wato dai shahararren 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya. Tabbas masu saurare, wannan fa abin mamaki ne ƙarara ganin yadda masu saurare a ce fa wai ɗan ƙaramin, a ce fa wai ɗan, a ce fa wai ɗan, a ce wai fa ɗan ƙaramin ministan tsaro haddasa nasa a ta'addancin ƙasar ta Najeriya. To masu saurare, ta yamma zai a ce ta'addancin nan zai gyaru? Tabbas masu saurare, abin fa akwai sake. Amma fa masu saurare fa al'amarin kuma fa ya ƙoƙarin wato dai reshe na ƙoƙarin juyewa da mujiya. Wato dai masu saurare, jim kaɗan biyo bayan amincewa tare kuma da yarjewa ta wato dai tsohon wato dai ministan tsaron na ƙasar ta Najeriya Bello Matawalle, masu saurare, shi ma kuma fa ya fa wato dai fa shigar da nashi zargin game da zargin wato dai gwamnan jihar ta Zamfara a halin yanzu, wato dai Dauda Lawal, wanda masu saurare in ba ku manta ba a yanzu ba ake sa ran cewa fa zai iya kawo canji a jihar nan ta Zamfara Gusau. Masu saurare, amma fa al'amarin fa tabbas akwai matuƙar ruɗarwa da kuma dai rikitarwa ganin yadda masu saurare an kasa gane mai gaskiya tsakanin Bello Matawalle da kuma dai fa wato dai Dauda Lawal, sabon gwamnan jihar ta Kaduna mai ci a halin yanzu, ta Zamfara mai ci a halin yanzu, da kuma dai fa tsohon gwamnan ta Zamfara, wato dai Bello Matawalle, ɗan ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, Ministry of Defense a halin yanzu. Masu saurare, amma shin kuma masu saurare, amma shin ko mene na tunanin shi masu saurare kuma nan cewa fa wato dai akwai wato dai haɗin bakin tsohon shugaban wato ko tsohon gwamnan nan na jihar ta Zamfara Bello Matawalle, ko dai masu saurare, wato dai kun fi ganin laifin sabon gwamnan na jihar ta Zamfara, wato dai Dauda Lawal, wanda ke ci a halin yanzu? Masu saurare, mu haɗu a sashen namu na comment domin jin naku ra'ayoyin. To masu saurare, da kada kada fara wannan ma kawo ƙarshen labaran namu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kama ku sai har labaran. Masu saurare, idan fa ba kamar subscribing ba, za su Allah masu da ke subscribing da wannan mai alamar ƙarar sanarwa domin samun labaran namu a kowace shirin da mun ɗora. Masu saurare, muna fatan cewa fa kuna jin daɗin labaran namu a koda yaushe tare mu ɗora. Masu saurare, ku ci da bibiyan mu dare da rana, safe da rana. Masu saurare, mahuta lafiya. Allah sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin.